Kabir Yusuf, mai girma ɗan majalisar jiha mai ci mai wakiltar ƙaramar hukumar Gezawa, tsofaffin 'yan majalisa na tarayya da na jiha da suka samu halartar wannan taro, mai girma shugaban jam'iyya na Kano ta tsakiya da 'yan majalisarsa, masu girma shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi ɗai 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 har 15, mai girma shugaban majalis shura na jihar Kano kuma Darakta General na kamfen na Kano ta tsakiya, da sauran shugabanni na ƙananan hukumomi na majalis shura na jihar Kano, 'yan uwana 'ya'yan jam'iyyar NNPP, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halartar wannan taro mai tarihi. Ina kuma sanar da ku gaisuwa ta musamman daga wajen ɗan uwana, abokina, abokin tafiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya sanar da ni a safiyar nan cewa saboda hidimomi na ƙara gina wannan jam'iyya a faɗin tarayyar Najeriya, ya so ya halarci wannan taro da kansa, domin in ma bai je kowace shiya ba ta Kano ta kudu ko ta arewa, ya san cewar Sardaunan Kano, amininsa, ɗan uwansa, yana tare da shi, kuma yana mana fatan alheri. Na biyu, ina miƙa godiyata ta musamman ga dukkanin shugabannin jam'iyya na jiha da na shiyar Kano ta tsakiya da na ƙananan hukumomi, saboda goyon baya da amincewa da suka yi na kasancewa ta ɗan takara na Majalisar Dattijai na Tarayyar Najeriya a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Muna kuma godiya ga baki ɗaya ga delegates, wakilai da aka zaɓa waɗanda suka yi dandazo a nan suka tabbatar da wannan zaɓe, da ma waɗanda suka zo saboda ƙauna da soyayya da goyon baya da fatan alheri. Su ma muna godiya a gare su ta musamman saboda wannan ɗawainiya da suka yi, da wannan goyon baya da suka yi, da wannan ƙuri'a da suka bayar ga baki ɗayansu 100% na cewa sun amince ni ɗinnan Ibrahim Shekarau in tsaya takara na Kano ta tsakiya a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Ina godiya a gare ku, muna kuma ƙara fatan Allah ya fi mu shaidawa, Allah kuma ya ba mu nasara.